آله وصحبه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تبارك وتعالى yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin الأدب المفرد الجامع للآداب النبوية na الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمة الله تعالى عليه وعلينا رحمة واسعة. Wanda yau muna 7 ga watan Dhulqa'da, hijirar annabinmu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1446, wanda shi daidai da 5 ga watan 5, 2025 miladiyya. Za mu tashi yau darasi na 40 a cikin babi na 432, hadithi na 954. Muna cikin babin, mun ɗau hadisi ɗaya, sai kuma lokaci ya cin mana. A babi na gabansa kai, babi na 300 a 433, mun ɗau hadisi ɗaya a cikinsa, hadisi na 955. Za mu tashi kan babi na 300 da 434 kai, za mu tashi hadisi na 958. Shi wannan babi da yake magana akan darbul wato fakhid, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a matsayinsa na abun koyin, wato ransa ya ɓaci, aka ga ya daki cinyarsa sallallahu alaihi wasallam, wanda dukan jiki da mammarar kai wani abu ne daga cikin lamarin jahiliya. Idan an yi wa mutum wato rashi ko masifa ta saukan masa, sai ta marin kansa, ya ta dukan kansa, yana yayyaga kayansa, wani ma ya jijjiwa kansa jiki ciwuka, wani ma ya yanki jikinsa, wanda wannan yi wa Allah wato rashin kunya ne. Kamar kai ne ka daki yaronka yana zuzzubar baki, yana gunguni, kai da kai ba kai ka halicce shi ba ma. To shi kuma Ubangiji madaukakin sarki idan ya jarrabi bawa da abin da ya jarrabe shi, abin da ake nema da bawa shine ya miƙa wuya ga Allah. Wanda ya jarrabe ka da abin da ranka baya so, to kar ka manta fa abubuwan da ranka yake so kuma yayi maka su wanda ba za ka iya ƙirga su ba. Kuma sannan yana yin haka ne don ya gwada ka, kuma ya ƙara ima ya rubuta maka lada a kai. Babu wani abu da Allah yake yi haka kawai, babu shi wannan. Ba abin da Allah ya halitta haka kawai. In Allah ya bar yin abu, to yin ba wai ya bar shi dan wani abu ba ne sai dan manufa, shine Alhakim. In Allah ya yi abu, bai yi abin ba sai dan manufa, manufa mai kyau kuma, wanda ta iyu ɗan adam ko halitta suna iya fahimtar manufar Allah a cikin wasu abubuwan da ya yi da wasu abubuwan da bai yi ba. To a matsayinsa na shi ne sarki, shi ba a masa tambaya in yi abu ko bai yi ba. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambayar Allah akan a ce me yasa yayi haka, kamar yadda ba za ka tambaye shi ka ce me yasa yayi ka ba. Kamar yadda in ya baka daɗi ka ji daɗi, ba ka ce me yasa ya baka ba. Ba kuma in ya jarrabe ka, ba za ka ce me yasa ya jarrabe ka ba. In ya baka, ba za ka ce me yasa ya baka ba. To haka in ya hana ka, ba za ka ce me yasa ya hana ka ba. Shi sarki ne subhanahu wata'ala. Shi kuma a sarki daga cikin cikar sarautarsa yayi abin da yake so a san da yake so da wanda yake so. Kuma shine kadai yake da wannan sifar subhanahu wata'ala. Yace tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Albarkokinsa sun haɓaka, sun yaɗu, sarkin da mulki a hannunsa yake. Mulku madha? Mulku kulli shay. Komai Allah ya mallake shi subhanahu wata'ala. Mallakarsa ne yi da bari, jalla jalalu. Saboda haka ya ce mi iko ne shi akan komai. Haka kuma ya ce tabarakasmu rabbika dhil jalali wal ikram.
Yace sunan Ubangijinka ya albarkatu, ma'abocin jalala da karama, subhanahu wa ta'ala, cikin duk abin da yayi, daga sifar jalala sai ta karama, jalla jalalu. Haka kuma yake cewa fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, a cikin gurin zaman gaskiya a wurin sarki mai cikakken iko, shine Allah jalla wa ala. Kamar yadda wani yake faɗa, baitukan suna burge ni, ya ce: alhamdu lak wal mulku lak la nidda lak, alhamdu lak wal mulku lak la nidda lak. Wato godiya taka ce Allah kai kadai, kuma mulki ma naka ne Allah kai kadai, kuma baka da kishiya. Wato a cikin godiya da mulki, subhanahu wa ta'ala. Shi yasa duk abin da ya baka mulki aro ne. Lillahi mirathus samawati wal ard, gajewa sama da ƙasa din nasa ne. So da aka bawa ya mika wuya. Abinda aka ce mu ce idan wani abu ya same mu, kul lan yusibu mana daga gare shi wannan abin da ya faru da shi. Sai kuma malamai suka nuna mana me yasa shi na 908, 958, ya ce: haddathana Abu al-Yaman قال أخبرنا شعيب عن الزهري عن سالم بن عبد الله، an karbo daga Salim dan gidan Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, anna Abdullahi Ibn Umar akbarahu. Shi Salim ɗa ne a gurin Abdullahi Ibn Umar, to baban nasa ya bashi labari, wanda dan baiwa ne, baiwar Abdullahi Ibn Umar ita ta haifar masa shi Salim, da shi da dan uwansa ko ƴar uwarsa Aliyu Zain al-Abidin da kuma Al-Qasim ko Abdurrahman ibn Abi Bakr. Ya iyayensu mata bayi ne wajen iyayensu maza, Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Abi Bakr da Abdurrahman ibn Abi Bakr da kuma Sayyidina Hussein alaihimus salam, ridwanullahi alaihim. Na'am, yake cewa anna Umar Ibn al-Khattab intalaqa ma'a Rasulillah. Sayyidina Umar sun tafi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ina ga mun yi tsalle, ba shi na so mu tashi ba. Wancan hadisin da muka fara lokaci ya cin mana, na Fatima ko na Sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wato ainihin dukar cinya. Na ga ba shi ba ne. Wa babu darbin rajuli yadahu ala fakhidhihi inda ta'ajjub, shine wanda za mu tashi kamar yadda na faɗa. Dukan mutum ya daki cinyarsa shine duk wato ainihin muqaddimar da na yi akan sa ne. Mala ya ce haddathana Yahya ibn Bukayr qal haddathana al-Layth an Uqayl an ibn Shihab, shi ma dai daga Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, Abubakar Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, a dangin suna na Amina ne. Kakan ana dangana shi ga kakansa shine Zuhratu ibn Kilab, wanda yake dangin na Amina ne, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Ali ibn Husayn, shi malam Zuhri ya karɓa hadisin daga babban malami jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ali ibn al-Husayn alaihi salam. Anna Husaina ibn Ali, shi Ali ibn al-Husayn ya ji a wajen mahaifinsa shine Sayyidina Husayn ibn Ali, wanda yake jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma dan lelan manzon Allah. Annabi alaihi salam ya ce huma raihanata fi dunya wal akhirah, da Hassan da Husaini su ne illele na duniya da lahira. Ghusnani asluhuma bi rawdati Ahmad, lillahi durrul asl, lillahi darrul asli wal ghusnan. Hassan da Husaini wasu rassa ne guda biyu, tushen su daga raudar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai mamakin kyan asalin, mamakin kyan reshen Al-Hassan da Hussein alaihi musallam. An Ali, shi kuma Sayyidina Hussein ya karɓa daga mahaifinsa shine Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Wa arif aliyan ayyama irfa, Allamatul Qahtani yake cewa wahfaz li ahli albayt wajib haqqihim wa arif aliyan ayyama irfani la tantaqishu wa la tazid fi qadrihi فعليه تصلى النار طائفتان إحداهما لا ترتضيه خليفة وتمسه الأخرى إلى أنفان. Yace ka san waye Ali, ka kiyaye wa Ahlul Bait wajibin haƙƙinsu, ka kuma san waye Ali matuƙa, domin wannan Sayyidina Ali da ake maka magana radiyallahu anhu wa arda shine wanda yake sihirin sirikin Annabi alaihi salam.
Waliyal khilafata sihru Ahmad ba'dahu, a'ni al-ali al-alim ar-rabbani, zawj al-batul, akha ar-rasul wa ruknahu, layth al-urub, munazil al-aqran. Da sayyidina Uthman ya gama khalifanci, sai sirikin Annabi alaihi salam ya karɓa, shine Sayyidina Ali, babban malami, alimur rabbani, malami na Allah, zawjal batul, gashi mijin na Fatima, akhur rasul, gashi dan uwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa rukunahu, shi kansa wani rukuni ne a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa munazilul aqrani, ba wato tsaransa ba abokin bugawarsa ba ne, radiyallahu anhu arda. To so da haka Sayyidina Ali, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taraqahu, manzo Allah sallama ya diran musu da daddare. At-turuq a larabci shine ka je gidan mutane cikin dare. At-tariq wanda yake zuwa da daddare kenan. Akwai mai zuwa da alheri, shine bakon alheri. Akwai tariqun yatruqu bi sharrin, kaman ba barawo ko dan fashi in ya shigo gida da daddare, kaga wannan tariq ne, taraka bi sharrin, ya zo da sharri. Amma a baya ko yanzu ma akan samu akwai bayan Allah da su aikin su sai dare yayi suke tashi ibadunsu. A ciki akwai shi wannan Ali Zainul Abidin alaihi salam. A su in dare yayi shine lokacin kyautar su, su kundume kuɗaɗe masu nauyi da dukiya mai nauyi, su dinga bi gida gida suna tura suna mikawa. Waye ya bayar ba a san wanda ya bayar ba. Haka suke yi, tariqun ya turqu bilailin kenan. Da yawa magabata an sha samu irin wannan ta faru kawai cikin dare, ko wani babban malami ko wani mutumin kirki ko wani mabukaci, sai wani daga wata unguwa ko ma a unguwar ya zo ya kwankwasa ya turo masa kuɗi, musamman ma in an san wani abu ya taso masa. Allah jalla wa ala ka datar da mu. Ali Zainul Abidin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce bayan ya rasu sai aka ga kanta a kafadarsa ta dako, ta ‘yan dako, wanda galibi ana ɗaukan kaya a kafaɗa ne haka. Sai wanda suke wankan gawan suke mamaki, babban malami ne fa a Madina, ya aka yi malam duk kuɗinsa da waye ɗinsa a gan shi, ya taɓa yin dako ne yana matashi? A me faru? To ashe da bincike ya nuna cikin dare yake zuwa gida-gida a cikin gidan danginsa da ƴan uwansa, musamman ƴaƴan Sayyidina Al-Hasan wanda ba su da suke mabukata, sai dinga kai mu, sai ya shiga ta ba za ka gane shi ba, tunda babban malami an saba ganin su da manyan kaya, to sai ya shiga ta ƙananan kaya ya dinga ɗiban abincin kai kiliya da sai ka ɗauka ɗan dako ne kawai, sai ya je wannan gida ya tura ya ajiye har da kuɗin cefane. Saboda ɗabar ɗaukan wannan kayan sai da kafaɗarsa ta yi kanta. Wato cikin dare shi yake zuwa yake alherinsa. Shine cikin waƙar nan da Farazdaq yake yaba masa, ya ce ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhud sarat lahu na'am. Shi baya cewa a'a in ka roƙe shi abu, in ka ji ya ce la, to ashhadu an la ilaha illa yake so ya ce. So wannan makura ce a kwatanta maka mutum ya kai ƙarshe a wajen kyauta. Haka kuma Sayyidina Ali Zainul Abidin yake rahmatullah, ana masa laƙabi ma da Aliyu Sajjad. So da shi yin sujada a cikin Ka'aba, tsuntsayen kawaye su sai su zauna a kansa su huta su tashi, ba su san ma ashe mutum ba ne. Yanda ka san ice in ya tsaya ya baje yayi wa Allah sujada, ya ci Aliyu Sajjad. Saboda haka mutum ne mai yawan ibada, mai yawan sallah, alaihi salam. Da saboda haka at-tariq wanda zai zo ma da daddare ya kwankwasa ma gida, shine Allah matu shafi ne wala tariqun yukhsha biha mutamahila. So da haka taraqahu annabi alaihi salam ya je musu da daddare ya kwankwasa musu gida, shi da Nana Fatima. Yace wa Fatimata, da shi da matarsa Nana Fatima. Manya idan suka hada a guri sai a ambace su duka, amma idan babba ɗaya ya haɗa da wanda ba babba ba sai a ambaci babban. So Fatima ba ta fi matsayin a ambaci mijinta ita kaɗai ba a ambace ta ba, kuma sannan abin ya shafe su duka. So da haka bayan an ambace shi sai aka ambace ta, shine mai gidan, amma saboda wace ce Fatima, manzo Allah sallallahu alaihi ce ita ce sayyidatu nisa'i ahli aljanna. Akrim bi Fatima talbatuli wa ba'liha wa biman huma li Muhammadin sibtani. Kai mamakin daraja da kima da Nana Fatima take da shi da kuma mijinta Sayyidina Ali. Ita ce matar da Annabi alaihi salam, injina na Aisha ridwanullahi anha, duk sanda ya zo ya ganta ko me yake zai dakata ya saurari buƙatar ta tukunna, radiyallahu anha. Tace muna cikin iyalinsa muna magana, amma da Fatima ta zo sai da ya tashi ya taro ta, ya rungume ta, ya yi kiss ɗinta, ya zaunar da ita a inda yake zaune, sallallahu alaihi wasallam.
Yayi mata rada guda biyu, ɗaya ta kuka, ɗaya ta dariya, ya fassara daga baya ta fassara, radiyallahu anha wa ardaha wa alaiha assalam. So da haka na Fatima, annabi yana son ta, kuma tana kama da shi. Na Aisha ta ce har yadda yake daga kafa ya ajiye haka na Fatima take, radiyallahu anha wa ardaha. So da haka ya je wurin Sayyidina Ali da Fatima bintan Nabi sallallahu alaihi wasallam, amma Fatima din kuma yar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi sa a ƙasar Hausa sunan Fatima ai ba bako ba ne ba, ina duka san Ahlul Baiti ne, har ma yana da kala kala. Bana jin a gidan kowa a nan ba Fatima, bana ji. An gane ko? Ba wanda gida da babu Fatima. Shin zaka ji an ce mata Zahra ko an ce mata Binta, ko wani malami zai sai mangwaran nan irin farin nan, an ce ga Binta suga ci, kai kai kai, wai sai dai a ce wance suga ci, shi ba ya ce wai saboda sunan na Fatima. An gane ko? Dai wance suga. To so da haka suna ne wanda yake a wato ainihin a ƙasar Hausa suna ne shahararre, kowa kowane gida gashi nan babu adadi. Eh, saboda haka ƙauna ce. Wa Fatima bint Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqal, sai ma'aikin Allah cikin daren da ya je kwankwasa, ala tusallun, kuna ta bacci, kuna ta bacci, ku tashi ku yi sallah mana. To haka ake son alkhairi. Shi ya san alkhairin qiyamul, cikin dare ya tashi yayin qiyamul layli, sai ga cewa a matsayin sa na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana samun wannan makami, to iyalinsa zai bar su a wannan alheri. Sai ya tashi ya fito daga gidansa. A wata riwayar ma da ya je kwankwasa ya ce su tashi, ya koma gida, bai ji alamar motsin su bai kuma komawa. Kuma unguwarsu da nisa daga gidansa zuwa suna can suku Bani Qainuqa, nan ne gidan Sayyidina Ali. Amma cikin dare haka ya tashi ya zo ya kwankwasa gidansa, gidan Sayyidina Ali, ce a tashi a qiyamul layl. Saboda ya san me qiyamul layl ta kunsa. An gane ko? Sannan ahalinsa ne alayhi salatu wa salamu. Shi kuma wato cikan girmamawar mumini da za a masa aljanna, ballantana annabi, shine a riskar da shi da ahalinsa. Allah ya ce walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum alhaqna bihim dhurriyyatuhum. In dai mutum yayi imani, zuriyarsa ma suka bi shi da imani, to ko ya samu matsayin can sama a aljanna, to Allah zai haɗe su. To jikokinsa ne, danginsa ne annabi alaihi salam, ko kuma ce ƴaƴansa ne, so da haka za zamto tare da shi a aljanna. Sannan Allah ya tabbatar masa da maqaman Mahmud, amma kuma sai aka ce qiyamul layl. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare kai tahajjudi da alqur'ani, wani ƙari ne kai akan ka, ziyada na farilla, to ana sa ran wannan zai sa Allah ya tsaye da kai maqaman mahmudan. To sai ga bari ya tashi ya je tare iyalansa su ma su yi wannan. Kamar yadda a Ramadan idan goman ƙarshe ya zo gaba ɗaya da shi yake yawan qiyamul layl sa a yau da kullum, amma an goman ƙarshen Ramadan ta zo sai sa a buɗe duk abin shimfiɗa gidansa, ya ce aiqizu sawahibal hujurat, maza a je a tattaso duk wanda take da ɗaki ma, saboda ya ga alkhairi sallallahu alaihi wasallama. Haka Allah ya yi masa umarni ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, kai umarni ga iyalinka da sallah. Ai yanzu umarnin da zaka yi, ai dama sallah farilla Allah ya musu umarni. To wace sallah ake nufi? Malamai suka ce ta nafila. To ita ko sallar nafila ba wacce tafi daɗi tafi alkhairi irin qiyamul layl. Cikin dare Alaji ka tashi ka gana da Ubangijinka, gaya masa sirrinka, gaya masa damuwarka, yana jinka, yana sauraron ka, musamman ƙarshen daren zai yaye maka subhanahu wataala. Bai sa maka buƙatar abu ba sai dan zai iya yi maka, kuma yana shirye da ya baka, ya shirye in ka roƙa zai baka. Ce ud'uni astajib lakum. A lokacin yana cewa hal min sa'ilin fa ujibahu fa ana alqarib ujibu man nadani. A irin wannan daren na ƙarshe ta yake yi, wai jama'a ba wanda zai yi roƙo na ansa masa? Ce kusa nake, ina ansawa duk wanda ya kira ni. Ujibu da'wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Malaman tafsiri suka ce lokacin da Annabi Yusuf alayhi salam ƴan uwansa suka bayyana suka gane kuskurensu, sai ce da su, sai suka ce da shi, sai nema musu gafara, ya ce yaghfiru la tathriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum, ba tuhuma akan ku, ba wani abu, Allah ya gafarta muku. Amma da suka zo wajen baban suka ce ya abana astaghfir lana dhunubana, baba ka nema mana gafarar zunuban mu, abin da muka yi wa dan uwan mu nan, mun yi wa Allah laifi. Sai ya ce sawfa astaghfiru lakum rabbi Zan nema muku gafar Ubangiji. Sai ce saufa. Malamai suka ce sai jirkin tasuwa lokacin nan, lokacin ƙarshen daren, saboda a wannan lokacin ma gacin suratul adhariyat Allah ya faɗa, ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Su mutane ne da kaɗan suke rintsa da daddare, domin ya faɗi aikin ‘yan aljanna, shi da ma ƙiyamun laili aikin ‘yan aljanna ne. Da Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Allah ce ba shakka masu tsoron Allah suke cikin aljannati. Sai Allah ya dinga cewa fi jannati, nuni akan cewa tun daga duniya za su fara ɗanɗana alkhairin da suka yi. A cikin zararansu za su ɗanɗana alkhairin, dan za a ce fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. A lokacin bai shiga aljanna ba, domin shiga aljanna sai an yi hisabi, amma kuma an zo zare ransa ana gaya masa cewa zai bar duniya ne babu damuwa. Waladatka ummuka yabna adama bakiyan wan nasu hawlaka yadhakuna surura fahris ala amalin takunu bihi idha yabkuna hawlaka dhahikan masrura. Malamai suka ce kakka yadda kai kuka biyu, kai kukan shigowa duniya, kai kukan fita daga duniya, ka samu matsala. Domin ran da aka haife ka kai baka san kanka ba, kana kuka, mutane suna dariya. To kai mai ƙoƙari kai aikin da za a juya ya zama ran da za ka mutu su sa ma kuka, kai kuma dariya kake yi, ka gama arziki. Ana cewa wadkhuli jannati, ki shige aljannata. Allah zai gaya maka wannan. Allah ka datar da mu. To so da haka kenan kaga ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, masu shiga aljanna da daddare kadan suke rintsawa. Wa bil ashari, daidai lokacin sahur nan, yastaghfirun, sun yi fa sallar dare fa. Wani fa ya kwana yana caca, wani ya kwana yana sabo ne, su kuma sun kwan suna sallah, ko kuma sun gutsuri wani ɓangaren dare sun yi sallah, sai kuma su dora da istighfari. Ka duba alkhairi kan alkhairi da Allah ke hore wa bayinsa dan su tara da yawa. Allah ka datar da mu. Haka kuma Allah yake gaya mana masu qiyamul laili su ne mutanen da za su yi sabo a duniya, an rubuta shi a matsayin sabo, amma an suka je wajen Allah ya rubuta shi a matsayin lada. Allah ya ce walladina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, su ne wanda suke kwana domin Ubangiji suna sujjada da tsayuwa. Shi kuma Allah sai ya nuna maka kai masa raka'a biyu in ya karɓa, to abunsa kamar ka kwana kana sallah. Raka'a 13 ka, raka'a 14, 11 ka da Annabi alaihi salam yake yi, shine ma'anar ka kwana kana sallah. Ba ana nufin ka daina bacci kwata kwata kai ta yin sallah ba, a'a, bi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka saukar wa Alqur'ani da yake ga wa sahabban sa ya ce anamu wa usalli, nakan yi bacci jikina ya huta kuma na tashi ne qiyamul layli sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya kira ka a matsayin ka kwana kana yi. In ba Allah ba wa yake mai yabawa? Wa kana Allahu shakiran alima. Kayi yan raka'o'inka kuma Allah ya ce ka kwana kana yi. To a can gaba sai Allah ya ce ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Irin wa'annan su ne wanda Allah ke musanya munanan ayyukansu su koma kyawawa. Subhanallah. Annabi alaihi salam ya fayyace abin a hadisinsa na sahihain, yake cewa za a zo da bawa ranar kiyama irin masu qiyamul layl, sai a tsaye da shi gaban Allah jalla wa ala. Sai Allah ya ce a auna ayyukansa na lada da na alhaki. Amma sai Allah ya mala'iku umarni kan cewa kas su taɓa manya-manyan saɓukan, su taɓa ƙanƙanana. Sai ya dinga jin daɗi da sa rai so za a masa gafara. Saboda haka sai an gama aune ƙananan zunuban, sai Allah ya ce gwargwadon adadin su kuma na mai da su lada, ga ladan su tun aje, ga kuma zunubin ya koma lada. In ba Allah ba wa yake yin wannan? Kamar laifi ya ce ka masa kirki, jalla jalalu. Nan take bawan zai ce ya Ubangiji ina da kaba'ira ma ɗirka ɗirka. Annabi alaihi salam ya ce sai Allah ya dariya wacce ta dace da shi. Allahu yadhaku la ka dhihki abidihi fal kayfu mumtani'un 'anir rahmani. Dan an ce ma Allah na dariya ba wai ta irin ta bayinsa ba. Sai Allah ya ce to maimakon sababbukan duk waɗannan laifukan da yayi a mai da su lada gwargwadon girman su. La ilaha illallah. Saboda qiyamul layl su ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ɓoye musu abin da in ban da su babu wanda ya san abin. Akwai abin ma sai an zo za ka amfane shi za a halicce shi. Kamar yadda Allah ce ta tajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun.
Yace ai ba wanda ya isa ya san abin da aka ɓoye musu na walwala da sanyin ido. Malamai suka ce aljaza'u min jinsil amal. Yadda ka je ka ɓuya kai ibadar ka daga kai sai wanda kai wa, to haka zai ɓoye maka wani sakamako daga kai sai wanda zai baka, jalla jalaluhu. So da ka qiyamul layl, ya Annabi alaihi salam zai bar 'ya'yan gidansa a wannan? Ba za su yi ba. To shi yasa saboda muhimmancin sai ya tashi ya je ya tashe su. Da ya tashe su da farko ba su tashi ba, sai bayan ya taho bai ji motsin su ba, kamar yadda yake a wata riwayar, sai Annabi alaihi salam ya kuma komawa. To a wannan komawar ne sai na Ali sai ya tashi yana shafe idansa. Shine ya ce wa Fatima binti faqala ala tusallun, ba za ku tashi ku yi sallah ba? Wanda yake nuna ba sallar farilla bace, dan da sallar farilla ne ba za a nemi wato sassautawa da ƙarfi za a ce mutum, kuma sai na Ali ya za a ce bai wasa da sallar farilla da nan Fatima ba sa yi. Na'am. Fa qultu ya Rasulullah, inna ma anfusuna inda Allah. Sayyidina Ali sai ya ce, nace ya ma'aikin Allah, ai rawukan mu suna hannun Allah. Allah ya ce Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Yace Allah ke riƙe rai duk sanda za ta mutu, in ya riƙe ta shikenan, sanda za ta yi bacci to wacce kwanan ya kare bayan ta kwanta bacci sai a riƙe ran nata, wacce kuma kwanan bai kare ba sai a sako da ran ya dawo. So su ma wata ran in ya je ba zai dawo ba. Shi yasa mai san mai gudun mutuwa kada yayi bacci, dan bacci mutuwa ne. Shi yasa an ka tashi addu'ar ma da kanka kake wa kanka addu'ar mutuwa ko bismika allahumma amutu, ka yadda bari in mutu da sunan Allah, amma to tunda ka mutu da sunansa ka tashi da sunansa jalla jalaluhu. Sai ce bismika allahumma amutu, sai kai ce kuma wa ahya. To sunan Allah ko ai zai raya abin da ya mutu subhanahu wa ta'ala. To so da haka sai sa sai na Ali ce ran mu hannun Allah take. Yanzu kai bawa ranka da yake hannun Allah, Allah nan subhanahu wa ta'ala, kuma kake masa abin da kaga dama, ka sha maye kai bacci ranka kuma ta wurin Allah. Wani kana yana tsakiyar zine bacci ransa kuma ta wurin Allah, subhanallah, haɗari kenan. Wani kuma ya a wannan dare ya kulla wani sharri yayi bacci ransa kuma ta tafi gurin Allah, ya tafi kan saban Allah. Wasu gani suke wai kamar in an yi bacci kamar suna mu'amalantar Ubangiji madaukakin sarki da kamar yadda ake bayi su in an yi in dare yayi su komai abubuwa suna shi Ubangiji da daren da yinin duk ɗaya ne a gunsa subhanahu wataala. So da haka ganin cewa wai bari mutum ya amfani da dare ya cuci mutane ko ya je ya kulla abin da zai cuci al'umma, to wannan ya cuci kansa. So da haka Allah shi yasa Annabi alaihi salam mafi yawan rantsuwarsa ta kinaya ce, sai ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda ran Muhammadu ke hannunsa sallallahu alaihi wasallam, yana nufin ubangijinsa, wato ran namu a hannunsa take koi da namu guda biyu, ballantana kuma mun kwanta bacci ƴan uwa. Saboda haka ashe kenan idan har ka san in har kasancewa dan uwanka bil adama in yana riƙe da makogoran rayuwarka kana lallaba shi, ya Ubangiji ba za ka ba a hankali al'amarinsa ba. Wanda yana cewa ma min dabbatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha, ba wata dabba face Allah ke riƙe da makwarkwadarta, ba kai saka motsa ba in ya riƙe ta subhanahu wataala. So amma kuma kake masa fitsara, kake masa ba daidai ba, kuma ka ki tuba, ka zauna ka miƙe kafa, ko kuma ka ɗauka ya ce ya yi magana ka ƙi yarda, ya hana ka yi, ya sa ka ƙi yi, ko kai abin da ka ga dama a cikin abin da shi ya baka, ko da baya so. Ashe kenan akwai haɗari ga bawa rashin fahimtarsa ga Allah jalla jalalu. So da haka kenan da ya ce anfusuna inda Allah, kamar yana kafa hujja akan cewa ai Allah ne bai kaddara su tashi ba. Yace fa idza sha'a an yab'athana, Sayyidina Ali ya ce idan Allah da Allah ya so ya tashe mu, ba'athana sai ya tashe mu. Na farko Sayyidina Ali yana nuna kenan kamar Allah ne bai kaddara su tashi ba. Sannan na biyu yana fa gaya wa manzon Allah ne wannan magana sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salam kenan kai ko kai ka san Sayyidina Ali ya san manzon Allah ya san da haka tun ko kan Sayyidina Ali ya faɗa ba. Amma dai dan adam wani lokacin koda ya san abu, ya san ka sani, dan ya nema wa kansa mafita in yana jin kunya sai ya faɗi magana. Amma ba wai yana nufin Sayyidina Ali zai sanar da Annabi alaihi salam kan cewa bai san cewa ransu tana gurin Allah ba. To inda ya dogara da wannan, ai ba abin da zai sa ya zo tashi su ko.
Da manzo Allah sallama ya dogara da cewa ai Allah ne yake tashin su, da shikenan sai ya ki zuwa ya tashe su din. Amma sanin cewa akwai al'amarin Allah, kaddara shari'iyya da kaddara kauniyya, sai manzo Allah sallama ya taso dan bin sababi. Allah subhanahu wataala ya kaddara abubuwa tare da sababban su. Ya kaddara shiga aljanna da sababinsa shine aiki na ƙwarai. Ya kaddara shiga wuta da sababinsa shine aikin sabo. Ya kaddara samu da sababinsa shine nema. In ka nema, Allah subhanahu wataala zai baka, subhanahu wataala, gwargwadon yadda ya so ya baka. Allah ka datar da mu. Fansarafa annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kawai annabi ya juya alaihi salam. Daga jin sai na Ali ya faɗi wannan magana, sai ya ce walam yarji ilayya shay'an. Sai na Ali ya ce manzo Allah bai ce mun komai ba, bai ce mun komai ba, saboda na faɗi cewa ran mu tana hannun Allah. Thumma sami'tu, can bayan ya tafi sai na ji wa huwa mudbirun, ya ba da baya, yadribu fakhidha, manzo Allah yana dukan cinyarsa mai albarka da hannunsa mai albarka sallallahu alaihi wasallam. Ya kuwi yana cewa kana al-insan akthara shay'in jadala. Kai, mutum dai shine abu mafi wato jayayya. Ya san abu ba haka ba ne, amma sai fake da shi. Malamai suka ce nan bai kalli Sayyidina Ali kai gaba da gaba ba, ya faɗa masa wannan ayar sai da ya bar gurin. An gane ko? Amma ya ja masa wannan ayar, amma kuma sai da ya bar gurin. Amma Sayyidina Ali ya jiyo shi tunda da daddare ne, yana bugun cinyarsa irin ransa ya ɓaci, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Malamai sun fadda hukunce hukunce da yawa a wannan hadisi. Daga ciki in ka kula, mutumin da aka karɓa hadisin abunsa jikan Sayyidina Ali ne, shine Ali ibn al-Husayn. Kaga abu ne wanda zaka ga inda ba dan ka san waye Sayyidina Ali ba, waye manzon Allah sallama, sai kaga kamar ka ragi mutum a daraja a cikin su. An gane ko? To amma kuma su ya suka faɗa hadisin gidansu ne, babansu aka yi wa kakansu aka yi wannan, amma suka faɗa. Sannan kuma wannan yana nuna mana muhimmancin duk wanda yake son ka to zai kama hannunka ne ya dora ka a wajen dacewar lahira, a wajen dacewar lahira. Sannan kuma yana nuna mana cewa ɗan adam in ya faɗa wani yanayi to yana raruma raruma wajen ya kare kansa, musamman a wajen na gaba da shi, musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya nuna mana ashe ana iya kafa hujja da wata aya da take magana akan wani a dora akan wani, ba wai ana nufin tsibkan 100% ayar da shi take ba, a'a, kai ma halinka da aikinka yayi kama da wanda ayar nan ko wanda ayar nan ta sauka a kansa. Sannan kuma yana nuna mana wato ainihin muhimmancin na Fatima da Sayyidina Ali a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai tashi iyalansa matansa ba. Galibi ma in yana ɗakin mace, in ya tashi qiyamul lailin sa, baccin sa za ta yi ta yi. Na Aisha radiyallahu anha wa ardaha tace sau nawa zai zama iya ma sallar ni zan gicciye a gaban sa yana ta sallar sa sallallahu alaihi wasallam. Amma ya fito kuma matansa tunda suna wacce take tare da shi a ɗaki ko take kusa da ɗakin da yake, ita ma in ta ji ya tashi sai ta tashi ta yi. Sannan wani abu da kuma malamai suka kuma fahimta a ciki, al'amari ne na mace da miji. Ta iyu lokacin da ya tarar da Sayyidina Ali radiyallahu anhu arda da Sayyidatuna Fatima ba sa cikin tsarki, saboda haka suka yi ƙoƙari su kare kansu. Kuma shi ma Annabi alaihi salam dan kar ya matsa musu ko ya sa su ji kunya, sai maza ya tafi ya bar gurin. Amma ya fahimci saƙon, ya fahimci saƙon cewa ba sun ƙi tashi ba ne saboda wani dalili ne wanda ba zai bari su yi sallah ba, alaihi musallam. To so da haka da dai hukunci hukunci dewa da malamai suka fitar, amma dai mutum mu kula da qiyamul layli ko ya take yan uwa. Raka'a biyu kai qiyamul layli, in zaka iya yi a farkon dare, baka iya yi tashi yi a farkon dare. Raka'a 11, 13, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yi. In ka zaka iya tashi can ƙarshen dare, an fi son wannan, ka yi wannan ka ɗore kuma da zikiri har zuwa lokacin sallah asuba. Babu shakka akwai samun alkhairin duniya da lahira. Wallahi akwai warakar damuwa a cikin wannan qiyamul lailin da bawa zai tsaya yi. Allah ka hore mana. To sai dai kash, tana da hanyoyi da yawa da suke taimakawa bawa ya samu damar yi. Malamai wanda suka san kimar qiyamul layl, yadda kasancewa ka tsara cewa zan yi kaza, zan yi kaza, hatta abinci suna auna abincin da ya kamata su ci saboda su tashi qiyamul layl. Abinci mai maiko galibi yana kashe jiki, abinci mai nauyi in ba a ƙasar Hausa ba galibi kaga tuwo shi sai da dare ake cin sa, kuma nauyi ne da shi.
Su yawanci inda suke wannan abinci mara nauyi suke ci yanzu a kwanta bacci. An gane ko? Sannan takaitawa kai zirga-zirga in ba ta dole ba. Sannan samu a dinga yin hutu na wannan wato kailula tsakiyar yini ɗin nan, mutum ya samu ya huta ko na minti 30 ne ko na awa 1 ne, ko baka yi bacci ba ka zauna ka kwanta ka tsaya cak a wannan lokacin tsakiyar rana, iya taimakawa a samu qiyamul layl. Sannan karanta sababbuka, mutumin da sabansa suka dabaibaye shi ba su barin sai tashi qiyamul layl. Haka Ali ibn Husayn wancan az-Zahid al-Adib yake cewa ma'asi llahi in kafurat alayka tasuddu alayka subla al-inbi'ati. Sabukan Allah in sun ma yawa to ba su baka, su zan su toshe maka hanyar zabara a tashi a qiyamul layl. An gane ko? Saban Allah na hana wannan. A cikin magabata, ko in ban manta ba, Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan al-Basri ya saba qiyamul layl da jin daɗin ta. Ranan da ya kwanta bai tashi ba. Da ya tashi sai yake takaici, yake tunanin me ya jawo. An ce sai ya tuno wai ko wata mace ya ga kuturinta ne, wannan sanadin ya hana shi tashi qiyamul layl. Wani daga cikin magabata shi ma ya tashi qiyamul layli, ya saba yi, rannan wato sai wani laifi sai kwanta, Allah ya ki tashi sai da gari ya waye ya tashi ta kuka. Dare ɗaya ya rasa dare ɗaya yana kuka. Kai ko dararen ma ya shekara baka tashi kayi ba. Wani ma an ba dan albarkacin irin wanda ake na Ramadan ba bai san ana qiyamul layli ba, kuma ana neman arziki. Ina gaya muku cewa akwai waɗanda muka sani mutane musulmi wanda suke neman duniyar da gaske. Mun zauna da wani mutum, babban mutum ne, dakta ne, a Ingila ma ya karatu, sha mun shekararsa 25 a Ingila. Amma muka yi umra da shi ko mun yi hajji ne da azumi tun da goman ƙarshen Ramadan. Mai kuɗi ne ba, ba ƙanƙanin mai kuɗi ba, amma tun da goman ƙarshen Ramadan ta kama bai kuma bacci da daddare ba. Lokacin baccinsa shine daga azahar, tunda likita ne yana gaya min ma lokacin irin abincin da ake ci. In ya gana so naman kaza, ce a malam ina za ka yi tashi ko laban ko wani waye, gurasa busasshiya da dabino, irin abincin sahabbai, ya ci ya sha zamzam, sai ya kwan uku bai fita ba fitsari ko bayan gari. So da haka baya bacci da daddaren. A harami kuma alaji ya shiga itikafi, ya ce shekara nawa yana wani ko wani mutum shi ma ya rasu, wani mutumin su malam mutum yana ne Alhaji Balarabe Kamaru, Allah ya ji kansa da gafara, ya ce yayi umara ta fi 60, kuma in dai wannan goma ɗan Kamaru ne, in dai goman ƙarshe ta kama lokacin basunsu daga azahar ne zuwa la'asar. In an yi sallah azahar sai su tafi hotel, da an kira la'asar za su dawo cikin harami. Kuma masu kuɗi ne na masifa alaji. Kai ka je kana ta shaƙar bacci, kuma wai ka ce kana son kuɗi alaji. So da haka kenan hatta wannan ballantana kuma malamai wanda ba ma duniya suke nema ba, su Allah suke so yarda da su. Wani idan ya ɗau littafi ya riƙe, yayi sallah, yayi littafi, yayi karatu. Wani kuma in ya fara karatun Qur'ani, in ya fara karatun Qur'ani yana linkaya cikin ayoyinsa, sai dai ji ladan yana kiran as-salatu, sai kama jin haushin ladan. Yaushe muka fara ganawa da masoyinmu har wannan zai zo ya raba mu? Subhanallah. So haka waɗanda suka san me suke yi kenan. Wannan rashi ya da matashin da ya tashi a cikin ibada, wannan ma yana inuwar Allah subhanahu wa ta'ala. So da ka iya abin da kake da shi mafi tsada, ɗauki ka bawa Allah subhanahu wa ta'ala, zai yaba. Shakiran aliman, me yabawa ne, me godewa ne. Sanda zai saka maka, babu wanda ya san sanda zai baka. Kuma waɗanda su suka je suka yi ta baccin ba tashin, ba wani bambanci in kun tashi da rana a ga wai ko ka ragu da wani abu, bal kai ne ma za ka ci gaba. Ka samu wasu awoyi isassu ka yi baccinka, sai kuma ka tashi ka ta wannan. Matuƙar Allah na son ka tsaiwa tsaiwa da tsaiwa gabansa ɗin. Mun taɓa ba ga faɗan cewa wata baiwar Allah cikin wani mutum ne ya je sayan bayi, sai ya siyo wata ta mace, baiwa ce mai ibadar gaske. Sai ta tashi ta qiyamul laili. Shi in ta tashe shi sai ya ci kira Allah can, ni iyalin na huta, na gaji da ranar na ta harkoki. Sai ran nan da ya ji ta tana sallah ƙarshen dare tana, ya Allah, ya Allah, ina roƙonka saboda sona da kake kamun gafara. To shine ya tashi sai yake tambaye ta, ke haka kika san Allah yana son ki? Tace gashi ya tashe ni a wannan lokacin mu gana, kace baya so na, kai da bai san ka a wannan lokacin, bai san ka tashe shi, bai san ka zo gaban sa ma a lokacin, kai ya barin kai kaje ka da tabarma kake ta bacci. Ni kuwa bai yarda da tafta yanzu gaban san tsaya. Ya tashe ni kuma ya hore min tsayuwa, yace gaskiya kin fi ni gaskiya.
So da haka kenan dan uwa, ka samu ba ko kullum ba, amma dai harkokin naka zaka tsara. Nema abu ne mai kyau a dage. Kuma Annabi alaihi salam ya riga ya faɗa hadisin nan sunan na Abi Dawud, idan ka sa lahira a hamminka, Allah zai sa albarka fa a lokacin naka. Neman naka sai ta zama ba za ta cinye maka lokacin ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, man kanat al-akhiratu hamma, mutumin da ya zama lahira ce hamminsa, ma'ana zamansa a duniya bukatarsa lahira ta kyau, sai ce jama'a Allahu lahu shamla, duk abin da zai gudanar mai duniyarsa cikin sauƙi sai Allah ya haɗe masa guri ɗaya. Waja'ala ginahu fi qalbi, kuma Allah ya sa mai wadatar zuciya. Kai abubuwan da ya kamata a lokutanka, kuma Allah ya san ka samu raran lokaci bauta za ka yi, shikenan duk abin da ya tashi na neman duniya sai ya taƙaice maka shi a ƙaramin lokaci. Abin da wani sai ya shekara bai samu ba, sai Allah ya baka shi a ƙaramin lokaci. Saboda kai in ka samu, Allah kuma ya baka kana'a, sai ka gamsu da wannan, ka zo ka bi Allah jalla wa ala. Saboda haka ba ƙaramin arziki ba ne mutum ya samu wannan daraja ta qiyamul laili. Wanda ko bai samu ba, ran da aka kwanta kabari zai san cewa yayi asara. A wancan guri ne za a ce da kai nam nawmatal arusi alladhi la yuqiduhu illa ahabbu an-nas ilai. Ibacci baccin angon da ba mai tashin sa sai wanda ya fi son sa, ita ce amarya. A wani malami, babban malami ne a zamanin da can aka yi shi. In ya tashi da daddare ya qiyamul layl, ya qiyamul layl, sai tashi kan gidansa, gidan bene ne, sai ya hau kan sama. Lokacin ba abin ansa kowa irin wannan, sai ya yi maganar da mafi yawa unguwannin da ke kusa da shi sai an jiyo. Ya ce da su ar-rahil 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 ar-rahil, sau uku zai faɗa can ƙarshen dare, sai ya ci gaba da ibada. Ma'ana yana gaya wa ƴan uwansa ƴan adam, tafiya fa muna da tafiya a gaban mu ƴan uwa, tafiya fa muna da tafiya a gaban mu ƴan uwa, guziri ayi guziri. Sai sarkin garin da ya ji wannan kiran sai ya tashi ya kama kiyamul layli. Sai da ya daɗe baya ji ya tambaya ce, an ko jejen unguwa kaza akwai wani bawan Allah yana taso yana cewa, aka ce ya ai ya mutu. Ya ce ba ma zala yalhaju birrahili wa dhikrihi hatta anakha bi babihi aljamal fa asabahu mutashabbiran mutayaqqidan an jiddihi la yulhihi al-amal. Bawan Allah ya ce bai gushe ba yana ta kira mu tashi mi shiri, rahil rahil, har sai da aka kawo makara ƙofar gidansa. Makara ta same shi, mutuwa ta same shi a shirye. Hatta anaka bi babihi aljamal fa asabahu mutayaqqidan mutashammira. Tafiya ta zo mai kuma an same shi da cikakken shiri da damara. An jiddihi la tulhihi al-amal, daga ƙoƙarin sa wannan gurace guracen ba su shagaltar da shi bayan. Allah ka datar da mu. To so da haka shine ya ga mana wannan. Wannan hadisi ne wanda yake sahihi, ya zo cikin kitabu salatin laili na Imam al-Bukhari, kitabu al-i'tisam, kitabu at-tauhid, kitabu at-tafsir. Imam Muslim ya fi cikin kitabu salat, da kuma Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i a cikin kitabu salat, da Imam Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani rahmatullahi ala al-jami'. Malai ce haddathana Muhammad ibn Salam qala akhbarana Abu Muawiya an al-A'mash an Abi Razin an Abi Hurairah qala, an karbo daga sayyidina Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sakhr radiyallahu anhu. Abu Hurairah lokacin yana talaka sanda Annabi alaihi salam yake nan, karatunsa kawai yake ta yi. In ya koshi a gidan Annabi alaihi salam an koshi. Yace na sha faɗuwa saboda yunwa, mutane su ɗauka farfadiya nake, ashe yunwa ce. Amma da Annabi alaihi salam ya bar duniya, sai kuma Allah ya bashi dukiya. To sai ya raba gidansa gida uku, ya tara iyali, yana da iyali. Sai a ce kaso ɗaya za su tashi su ta kiyamul laili, sai dare ya kasa gida uku saura ɗaya, sai su saura biyu kai, sai su kwanta ya su ɗau su tashi ɗaya kasan, su ma su ta ƙiyamun laili, sai dare ya kasa biyu, ya kasa uku ya ɗau biyu, sai su tashi, sai su kwanta ya su tashi wancan kaso ɗin, su kuma su ta yi har lokacin sallah asuba. In asuba ta yi a tashi gaba ɗaya a sallah. Haka ake a gidan Abu Hurairah, ba a bacci, saboda yana da kuɗi a lokacin, radiyallahu anhu arda. Yace qala ra'aytuhu yadribu jabhatahu bi yadihi. Abu Razin ya ce na ga Abu Hurairah yana bugun goshinsa da hannunsa, wa yaqulu, yana cewa ya ahlal Iraq, ku mutanen Iraqi, ataz'umuna, azatanku kuna raya cewa anni akdhibu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni zan yi manzon Allah ƙarya? Ayakunu lakumul mahna, yanzu ku ku samu wato daɗi, ku ji daɗi, wa alayyal ma'tham, ni kuma in ɗau zunubi. Mutanen Iraki tun lokacin Abu Hurairah na dare suka fara soke-soke, wai Abu Hurairah ya cika hadisi, Abu Hurairah na ƙarya yake manzon Allah. Kaji fa, so ba sahabi ba sahabbai ba ne. To shine sai yake mamaki, ya ce na san fa abin da nake yi.
Na ƙirƙir ƙarya ne wa manzo Allah sallama, ku ku je ku ji daɗi da ita, ni kuma in zo in sha wahala akan me? Bayan ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kuma ina cikin wanda suka rawaita hadisin nan. Duk mutumin da imin ƙarya da gangan ya tami gun zaman sa a wuta. Sannan in zo in gaya muku hadisi na ce annabi ya ce bai faɗa ba, ku ku ji daɗi, ku daɗin, ni kuma in je in ɗau laifi. Yace me zai kai ne wannan? Yace ashhadu, na rantse, la sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji shugaban halitta yana cewa idan qata'a shis'u na'li ahadikum, idan igiyar takalmin ɗayan ku ta tsinke, fala yamshi fi na'lihi, kada ya ce zai yi tafiya a takalmin al'ukura ɗayan hatta yuslihahu, sai dai ya cire shi ya gyara su. Hadisi ne wanda yake sahihi. Su tun a lokacin wai suna ganin kamar wai ba hikima, wai ƙarya yi wa annabi da ya ce wai ba kyau yin tafiya da takalmi ɗaya, saboda wai a ganin su ba su ga wata hikimar da za a ce wannan annabi yana faɗan wannan ba. Yace akan me zan faɗi wannan bayan annabi bai faɗa ba? Yace na rantse da Allah na ji manzo Allah ya faɗi wannan magana. Kaji ba? To idan har sahabin annabi alaihi salam an tume shi, kai waye da ba za a tuhumce ka ba? Za ka zo ka faɗa abu ya tabbata daga annabi, wani ya ce ƙarya ne, babu damuwa, za a je gaban Allah, za a haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai yayin ka ka tabbatar da abin da kake jin cewa ya tabbata daga annabi alaihi salam. Imam al-Bukhari lokacin da ya yi littafin sa na Al-Jami'u Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min ayyami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi, ya ce na sanya wannan littafin tsakanina da Allah a matsayin hujja. Na kuma nemi zaɓin Allah a karatun wannan, a rubuta wannan littafi. Sannan yayi bayani a cikin littafin, ya ce hujja ce tsakanina da Allah. To Bukhari ya ga ma ka ki yadda, oho, za a je gaban Allah, za a je a haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya gaya mana wa yakuna rasulu alaikum shahida. Manzo Allah ya ce, Allah ta'ala ya ce annabi zai zama mai shaida akan ku. Wanda aka mai sako manzo Allah ya watsi da shi, manzo Allah ya faɗa ya ce kar in tadda ɗaya daga cikin ku a kishingide a wannan karaga tasa, a kamai zance na ko wata magana ko aiki na, a ce ga abin da nace akai, ya ni ku ƙyale ni, ni littafin Allah ya ishe ni. Yace i a gaya masa da gaske ni aka ba wa Qur'anin da kuma abin da yake kaman Qur'anin shine hadisi. Domin Allah ya tsarkake shi, ya ce ma yantiqu anil hawa, ba tunda Allah ya nada shi annabta ba abin da yayi na yarwa. Saboda haka Allah ya ce ka bi shi, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Hakiko kyakkyawan koyi ga manzo Allah ya tabbata gare ku. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. In kun bi shi, to in tana zaka bi shi baka san hadisansa ba. In kun bi shi kun shirya. Wama ala rasul illa al balaghul mubin. Kuma ranar alkiyama kowace al'umma za a kira su da su da shugabansu. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kira kowace jama'a da shugabansu. Laqad faza man kana ar-rasulu imamahu yaqudu bihi nahwa an-najati zimamahu bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wa sallam. Ai ko duk wanda ya sa manzo Allah a matsayin jagora yayi arziki alaji. Idza shuffi al-mahbubu jaza al-muhyitu. An ce masoyinka aka ba ceto, kaga shikenan kai kawai ko ka zo ma da matsaloli sai a yafe maka. Allah ka datar da mu. Saboda haka wannan hadisi ne da ya tabbata daga annabinmu sallallahu alaihi wasallama cewa ya gaya mana kada mu tafiya da takalmi ɗaya idan takalmin mu ya tsinke. In an ce maka annabi alaihi wasallam ya faɗa, matuƙar ya inganta, ka gane ko baka gane ba, an kwakwalwarka ta fahimta ko bata fahimta ba, ka ɗauka kai aiki da shi. Maganar kai baka isa ka ce komai Allah ya ce, komai manzo Allah ya ce, sai ka fahimce shi 100% ba, kai kaɗan. So ake ka zama bawa. Bawa kuwa in an ce masa tashi zai tashi. Me yasa aka ce tashi? Saboda ubangidansa ne ce tashi. Kwanta sai kwanta. Me yasa ya tashi? Shi yasa Dr. Ahmad, Allah ya jikin shi da rahama, wani irin yan bokon na wanda ake jefa masu shubha irin ta cewa Annabi alaihi salam komai a ce Annabi kaza kaza kaza. Zo ya ce wai yake tambayar sa wai me yasa Annabi ya ce a kashe tsaka? Dan wani kawai sai ya kare ta hadisin saboda wai ya ga haka kawai za a ce a kashe tsaka. Sai ce da shi Annabi ya ce mu kashe ta, kuma wallahi ko kai Annabi ya ce mu kashe za mu kashe. Kawai shikenan, ba wata ansa. To me zaka ce wa mutum? Annabi ya ce bai sai faɗa ba dai. A ko sarkin garinku da shugabanninku wani lokacin za su yi aiki ba dai kawai ana yi ba, ka isa ma a gaya maka ko ba ka wani ba? Baka isa ma a gaya maka ba. Yanzu shirye-shiryen da ake ta yi na ɗauke NIN ɗin lambobin mutane da waye, duk an yi linking da account ɗinku, Ai ba gaya maka za a yi, dai ka ji bil ana ɗiban kuɗin kawai, ana ɗiban tax saboda kana zaman haya a ƙasar su. Ba ne to me shugaban ka na duniya yake da wannan ballantana? A ƙasashen da suka ci gaba duk irin wannan linking ɗin an yi da account ɗin mutane. Kana karya doka, sai dai ka ji an cira a cikin account ɗinka, sai dai ka ji alert, ka yi laifi, an cira a cikin kuɗinka. To kuma Ubangiji ne ba zai yi magana sai ya ga maka? Ya gaya maka. Ta yi kwakwalwarka ce bata kai ba, ballantana ta gane. Kuma kwakwalwar wasu wanda Allah ya baiwa sun gane. Kuma in ma baka gane ba, kai waye? Ya halicce ka, ya baka arziki, ya baka kaza, ba zai ce kai abin da kai yake so da sanda yake so ba? Kai waye? So da ka bi Allah subhanahu wataala dan Allah a matsayin Allah, Allahn da ika, Allahn da i wanda suke gabaninka, Allahn da ya maka uwa da uba wanda ba zaɓinka ba ne ya ce wane da wancan zama iyayenka, Allahn da i maka numfarfashi da kake busa kake shaƙawa, Allahn da isa jini ke gudana a jikinka, ba tambaye shi ba me yasa jininka yake gudana, Allahn da yasa zuciyarka take aiki, kwakwalwarka take aiki, Allahn da yasa in gangar jikinka ta gaji ka je ka kwanta, ya san bacci kake so, ya sa ma bacci. Allahn da idan gangar jikinka ta gaji da bacci, ya san ka gaji, ya tashe ka. Allahn da ya ajiye maka arzikin baɗi tun kan baɗin ta zo, ya ajiye maka shi. Arzikin shekara 100 in za ka je, Allah ya ajiye maka arzikin saboda ya san zai kai ka wannan lokacin, ya ajiye maka wannan arzikin. Allah da ya halicci ‘yar, wato mace ‘yar mutane, aka haife ta a garinsu daban, baka santa ba, ko kuma garin ku ɗaya amma baka taɓa ganin ta ba, sai da ta nuna ta zama mutum, sai ya haɗa ka da ita, sai ka ji duk duniya ba wanda kake so sai ita. Allah ya taimake ka, ita ma ta so ka. Inda ya ga dama, ita kuma ita ji duk duniya ba wanda take so sai kai, take ki sai kai. Yadda da ka so ta, ita ma ya sa ta so ka. Ko ka ɗauka wayanka ne, ko ka ɗauka iya kulliyarka ne, ko ka ɗauka kuɗinka ne, muwafaka ce ta Allah. Ya ƙaddara dama matarka ce, ya rubuta matarka ce tun bai halicce ka ba. ‘Ya'yan da za ka haifa kana wani gadara da su, dukkan ya halicce ka ya rubuta za ka haife su. Kai ta wani jin daɗi da ‘ya'yana, ‘ya'yana. Ɗanka to in ya zo karɓa sai ka hana. Shi sa Ummu Sulaim radiyallahu anha, lokacin da ɗanta ya mutu, ta gaya wa mijin, baya nan ya da daga gona, har ya ci abinci, ya yi abubuwan, sai ta ce da shi, idan aka baka ajiya, wasu mutanen wani gida suka ce ga ajiya suka baka, sai ka saba da ajiyar nan, ran nan kawai suka wasu karɓe ajiyar su, sun yi laifi? Ya ce a ina suka yi laifi? Ta ce ajiyar da Allah ya baka ta ɗaya karɓa. Subhanallah. To so da haka dai Allah jalla wa ala shike da iko, lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, al-khalqu lahu wal amru lahu, lahu al-khalqu wa lahu al-amru subhanahu wa ta'ala. Shi kadai i halitta, so da haka shi kadai yake da cikakken iko ya ce ga abin da yake so a yi, ya aiko annabi ya ce kuma shi kadai yake so a bi. In an bi shi an dace, in ba bi shi ba an samu matsala. Allah ka kiyashe mu, Allah ka sa mu bi shi, Allah ka raya mu akan tafarkin sa. Abinda muka yi daidai, Allah ta'ala ka ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Akwai gobara da take ta cin Isra'ila, muna roƙon Allah kada ya kashe wannan wuta. Allah ta'ala ya ƙara babbaka su. Ga Indiya tana son Pakistan da masifa ita ma, Allah tabaraka wa ta'ala ka gazar da ita. Pakistan, Allah ka karfafe su, yan uwan musulmi. Gashi Isra'ila duk da a rudan sai sun kai ma Syria, shugaban ƙasar Syria sun kai masa hari shi ma. Ubangiji Allah ka karfafi musulmin, Allah ta'ala, Allah ka ragargaza Isra'ila, kai mana maganin su. Su ko musulmin Allah ka karfafe su. Wancan tana taɓa wancan, wancan tana taɓa wancan. To mu dai Allah ta'ala muna roƙonka, Allah tabaraka wa ta'ala ka kare mu, ka kare jinin musulmi. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Hali da ƙasar mu take ciki, Allah kawo mana ɗauki. Allah ka yi mana dukkan fitintunu, duk abin da zai tashi hankalin musulmi Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka jikan mu, Allah ka yi mana albarka. Allah ka jikan iyayen mu, Allah ka yi musu albarka. Allah ka jikan malaman mu, Allah ka yi musu albarka. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.